Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce, kashi na 31.
Rafiq ya ɗan sassauta murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Will you for once stop thinking about Rafiq Lema? I'll be fine, eventually. Think about yourself for once, Uncle Zaid. It's time for you to be happy." Zaid ya girgiza kai ya ce, "Listen to me, Fik." Rafiq ya katse shi ta hanyar ɗaga masa murya cikin fushi ya ce, "No, you listen to me. Ka san ni fiye da kowa. You want me to be happy. Then marry her. That will make me happy. Idan kuwa ba haka ba, na rantse da Allah idan baka aure Nasiba ba, to wallahi ni ma ba zan aure ta ba. You can't have her. Lord help me. I can't have her as well. Do everyone a favor and let's not lose her both. With all due respect, Uncle Zaid, this is my warning to you." Yana kaiwa ne ya juya ya bar falon ya bar Zaid tsaye cike da mamakin Rafiq. Karfe 12:05 na rana. Assalamu alaikum. Mami ta fito da sauri jin murya wata kamar Nasiba. Ta fito riƙe da serving spoon don tana cikin kicin ne tana abincin rana. Wa alaikumus salam. Ga diyata, ga diyata. Ta rungume Nasiba. Nasiba ta yi dariya. Mami ta kalli matar da ke bayan Nasiba. Tana da tabbacin ita ce ne dan tsananin kamarta da ta gani da baban Anan. Ta ce, "Sani da zuwa ne." Nena ta amsa da fara'arta. Aiman ta fito daga falo da gudu tana Nena oyoyo don ta gane ta. Nena ta ɗaga ta sama tana mata tawai. "Ku zauna ne." Sibi ta ce, "A mami, isowar mu kenan, ko gida ba mu shiga ba. Na ce bari mu fara yowa nan." Mami ta ce, "Allah sarki, bari gama abinci zan shigo." Nena za ta yi magana Nasiba ta yi saurin cewa, "Actually mami, there's someone outside who wants to talk to you." Mami ta ce, "Ni? Waye?" Nasiba ta ce, "Yana neman izinin shigowa." Mami ta ce, "Shigo da shi, bari in ɗauko mayafi." Ta ce, "To shi kenan." Ta ja hannun Nena ta riƙe da Aiman suka fita. Ita kuma mami ta shiga ciki don ɗauko mayafi. "To Alhaji Habibu, kai maza ka shiga, ka nuna mata kai namiji ne. Kar ka karaya da duk abin da zaka ji ko zaka gani. Ka karanta Li'ilafi Quraish, Allah ya sa komai ya zo da sauƙi." Cewan ne. Daddy ya jinjina kai ya ce, "Insha Allah ne, komai zai zo da sauƙi." Siba ta ce, "Good luck Daddy, she's waiting for you." Ya shiga gidan, su kuma suka wuce gidan Abi. Ta fito tana gyara zaman mayafinta ta shiga da sallama. Kamshin turaren shi ya daki hancinta. Da sauri ta ɗago kai ta kalli mutumin da ke zaune akan kujera. Haske da kyau da kibar da ya bai hana ta gane shi ba. Hannunta ta sa ta murje idanta dan gani take kamar mafarki take ko kuma gizon da ya saba mata ne. Har yanzu yana zaune bai lura da shigowarta ba. Gani ta shi ɗin ne. A daidai na ya ɗago kai ya ganta. Da sauri ya tashi tsaye. Murya da jikinsa rawa suke yi. "Shatuna." Wasu zafafan hawaye suka soma kwaranya daga idaniyarta. Shi ma hawayen yake yi. Sai da suka mai isa kafin suka juya ciki tare ba tare da sun yi magana ba. "Shatuna, dan Allah ki tsaya." Ya bi ta cikin kicin ɗin. Abincinta take juyewa a kula tana share hawaye. "Aishatu, na san na miki laifi. Na san na ɓata ranki. Na san na miki ba daidai ba. Amma ki yarda da ni. Everything happened so fast. Ban san dalilin da yasa na yanke hukunci cikin fushi ba. Ban san dalilin da yasa na sake ki ba. Wallahi na yarda da ke. Na san ba za ki aikata wannan mummunan aika-aikar ba. Duk da abin a sarƙe yake, Allah kaɗai zai warware shi. Ban san na furta miki kalmar saki ba. Sometimes ina ji a jikina kamar controlling ɗina ake yi." Mami ta kalle shi a raunana ta ce, "Habibi, me yasa sai yau zaka zo? I've waited for you my life." Kneel down yana cewa, "Wallahi I don't know why I never come back for you. I'm sorry for taking so long, but I'm here now. I will be with you again and nothing can separate us now." Ita dai mami kuka take yi, ta san ta yi missing tsohon mijinta sosai, kuma idan ba shi ba, ba za ta iya rayuwa aure da wani ba. Tunda har ya bata haƙuri na sakin da ya mata, da rashin binciken da bai yi ba duk da ya ga abu clearly, duk da ba abin da zai fitar da ita daga wannan zargin sai Allah, to me yasa ba za ta yafe mishi ba? A tunda bai kyamace ta ba, ita ma ba za ta kyamace shi ba. A hankali ta ce, "Ka tashi dan Allah, bai kamata ka dinga durƙusa gwiwoyinka a kaina ba. Na yafe maka Habibi, ka yafe min. Wallahi ban san komai da ya faru a wannan ranar ba." Da sauri ya miƙe tare da hugging ɗinta. For the first time in a very long time suka sauke numfashi a tare. Sun yi missing juna. Ya ce, "Shh, kar ki ce komai. Na san ko ke wace ce Shatuna, amma na miki alƙawarin gano gaskiyar lamarin." Ta ce, "It's been long Habibi, let it go." Ya ce, "Never. Dole sai na binciko wanda ya aikata wannan abin kuma sai na hukunta shi." Wani tunani ne ya zo wa mami. Da sauri ta raba jikinta da nashi, ta ce, "Sorry, we can't touch each other. Ba aurenka a kaina." Kanshi ya dafe ya ce, "Oh Allah, now I can't even touch my wife." Ta yi murmushi ta ce, "Your ex-wife, bazawara ce ni. Ina da zaurawa da yawa, mai rabo ka ɗauka." Ta ƙara shi tana mai zolaye shi. Yara dai ta ce, "Mai wuri ya zo, mai tabarma sai ya naɗe. In short, I can't wait any longer. Ne bayan mu za a ɗaura mana auren mu bayan azahar."
Ba zan iya bari har sai na koma Katsina ba. Mami ta taɓe baki ta ce, sai waliyina ya amince. Dadi ya ce, waliyinki? Wane ne shi? Na san dai waliyinki ya rasu. Mami ta ce, Zaid ne waliyina. Dadi ya kalle ta da mamaki ya ce, Zaid, wani Zaid? Murmushi dai ta ce, Zaid Ira Lema, my savior. Ban gane ba. Gyara tsayuwarta ta kwashe labarin tun da ta bar gidan har zuwa yau. Hawaye yake yana ƙara roƙon gafararta. Wani son Zaid na ƙara shiga ran shi. Bai taɓa tunanin Zaid na da kaifin tunani kamar haka ba. Lalle Zaid alheri ne. Waye shi ya ciro tare da dialing number Zaid. Ringing suka ji kusa da su, a tare suka waiga. Zaid, Rafiq da Malish tsaye a ƙofar kicin. Zaid ya ce, "Welcome back to your senses, brother." Suka yi dariya, Dadi ya ce, "Dole ka yi welcoming ɗina." Ya rungume Zaid sosai ya ce, "Thank you, brother. Allah ya biya ka." Murmushi ya kallo mami ya ce, "Kuka ya ƙare ko, mami?" Ta yi murmushi tare da share hawayenta. Ganin sabon kukan za ta fara, Rafiq ya saurin cewa, "What's a reunion in the kitchen?" Suka yi dariya. Ta kalli Dadi ta ce, "Ku je falo, I'm coming out with lunch." Dadi ya kalle shi ya ce, "Okay, Zaid and his sons, out to go." Suka yi dariya suka fice daga kicin ɗin gabaki ɗaya. Taimaka mata yi da tire ɗin, ita kuma ta ɗauko sauran kayan suka fito falo. Rafik ya kalli mahaifansa, yadda ya gansu ya ji daɗi. Hakan ya faru ne saboda Uncle Zaid. Me zai wa bawan Allah nan ya ji daɗi shi ma? Dole ya samo mai farin cikinsa a duk inda yake. Su biyar zaune akan dining table suna cin abinci like before. Dadi ya ce, "Arlema, ni kam yaushe kuka zo Kaduna?" Kamar ba zai tanka ba ya ce, "Jiya." "Oh, shine baka min sallama ba?" A taƙaice ya ce, "Lokacin da na fito baka tashi daga bacci ba." Zai da ce, "Mami, kin gane nan mu ko?" Ta ce, "Ai kuwa na ganta. Wa ya gaya maka ta zo?" Zai da ce, "Ai da muka waya da Sibi ta shaida min sun rako yaye gunki ita da Nene." Rafik ya zaro ido ya ce, "Wait, Nene na Kaduna?" "Eh mana." "Daddy, kai ka kawo ta? Saboda me? Daddy, do you have to bring her along? Oh my God, dole in koma Katsina like right now." Rafiq, my child, me ya zafi haka? "Mommy, that woman is the most craziest person I ever seen. She's delusional." Mami ta ɓata rai ta ce, "Kamun shiru, tsara ka ce? Don't talk about her like that. Me ta maka ne?" Malaysia cafe ya ba su labarin haɗuwarsa ta ƙarshe da Nene. Dariya suka yi sosai, banda Rafik da ya ɗaure fuska, wai shi bai ga abin dariya ba. Dadi ya ce, "Yi huhu, ina dunkum ɗin yake?" Aiko suka sake tuntsirewa da dariya. Rafik ya tashi ya ɗiba abincin shi a plate ya bar masu gurin. Zai da ce, "Kun ga kun korar min yaro na ko? Sai in ce ba zan ba da auren ba." Da sauri Dadi ya yi shiru, Mami da Malish suna dariya ƙasa ƙasa. Bayan Zaid ya shaida wa Baba Tijjani komai, ya ce, "Zaidu, kai ne uban Aishatu yanzu. Na baka wuƙa da nama, duk yanda kai da ita daidai ne." Zaid ya ji daɗi, Baba Tijjani ya sa musu albarka. Bayan sallah azahar ne mutanen unguwar Malale da suka halarci sallah azahar a masallaci suka shaida auren Aisha Tijjani da angon Habib Ira Lema bisa sadaki ₦50,000, inda Zaid ne waliyin amarya, Abin Sibi kuma waliyin ango. Dadi baki ya ƙi rufuwa, ji yake yi kamar yau ne auren shi na farko. Ƙarfe 4:30 na yamma. Nena ta tasa mami a gaba tana mata faɗan sakaci da addu'a, da yadda ta bari har aka kulla mata sharri bata ji ba bata gani ba, da yadda ta jefa rayuwar ɗanta a garari. To, sora ki koma yanzu ki sake yin saki har a kulla miki wani mugun sharrin. Sai fa kin miƙe tsaye dan kina da kishiya. Ai mu ba boka ba malam muke cin uban mutum. Ta inda Nena ta shiga ba ta nan take fita ba. In kun ga yadda take yi sai ka rantse da Allah ita ta haifi mami, ko kuma ta daɗe da saninta kamar waye suka fara ganin juna ba. A ganin ne da sakacinta ne sa aka yi mata asiri kala-kala. Duk da bata fito ta ce musu ga abin da ta sani game da Sauda ba. Sun ɗago wani abu amma kowa ya share. Nasiba na Allah Allah kan Nena ta ballo musu ruwa. Ta ci gaba. Ai akwai magungunan da zan baki, sai dai mun keɓe. Dan abokiyar zaman taki yar yi ce. Kunya ta kama Ummi da Sibi da Mami da Nena ta fara sakin layi. Surutanta suka fara isar Rafik, gashi Dadi ya hana shi fita. Ya buga tsaki tsut, hankali ya koma kan shi. Ta ce, "Kai dunkum dangin tsaka, ka fita idona. Kar ka sake min tsaki. Kar ka ga ka tsira wancan karan, yanzu idan na ritsa ka sai dai uwarka ta sake haifo wani." Da suka fashe da dariya, Zai da ya murmushi yana cewa, "Nenan mu har ina cewa ke za a kai yar zaman ɗakin Rafik?" Ta ce, "Yau ai duk matar da ta aure dunkum ta zama abar tausayi. Dan zama da dunkum sai ni kaɗai na san maganin shi. Amma idan ya auri mace shiru shiru kamar Sibi, za ta mutu da baƙin ciki. Dan irinsa akwai ƙunsa baƙin ciki. Kenta ya sami irin mu." Ummi ta ce, "To ko ke za a aura mai? Ai ko wallahi da duk dare sai na kulle shi ɗaki na ci uban shi." Abi kamar ya nutse ƙasa dan kunya ya ce, "Nena, ba na hana ki irin maganganun nan ba?" Ta galla wa ɗan nata rara ta ce, "Na bari ubana mamman." Zai da ce, "Ki yi haƙuri ne nan mu." Ta ce, "Ayyadari angon bana, na yi haƙuri." Kai kuma dai tsaya. Tunda an haɗa haka ai gara a sa bikin Zaidu bawan Allah da Sibi na ko? Dadi ya ce, "Ashe soyayya ake su baban Rafik." Zaidu ya rasa ta cewa.
Dadi ya ce, "Abu yayi daɗi, bari in ci ta bakin 'yata. Kina son sa, Sibi?" Nena ta cafe da cewa, "Tsohon zance. In ka ji yadda take narke mai a waya tana wani abu sai ka riƙe baki. Da baka sha wahala tambayar ta ba." Sibi kamar ƙasa ta tsage ta shige. Nena ta gama kashe ta. Abu yayi kyau. To malam, ya ka gani? A sa bikin yanzu? Abi ya ce, "Duk yadda kuka yi daidai ne." Dadi ya ce, "To tun da gamu ga ku a nan, ai sai a saka ko?" Zaid ya saurin cewa, "Yayi, dan Allah minti ɗaya. Wace irin magana ce kake yi wannan, Zaid? Wa zai wa Rafiq aure yanzu? Dan Allah ka bar zancen nan. Ba na son shashancin banza. Kai Nasiba take so, kuma kai zan bata. Shi kuma idan ya isa aure ya samo wata can, ko 'yar gidan wane ne, zan aura masa ita." Dadi ya shige ya bar Zaid a ƙofar falo ba mai fahimtar sa. A nan aka sa biki bayan Nasiba ta gama level 1. Duka duka bai wuce wata ɗaya ba da 'yan kwanaki. Abi ya ce, "Alhaji, da ka bari an yi komai a tsanake. Ni ina ganin kamar wata ɗaya yayi kusa." Dadi ya ce, "Karka damu malam. Ɗaurin aure kawai muke buƙata ka zo. Dan bikin nan na 'yar gata ne da ɗan gata." Suka yi dariya. Rafiq ya ɗago ya kalli Sibi, ita ma shi take kallo. Saka ƙura wa juna ido sun kasa karanta junansu. "Shatuna, ina muka kwana? Ni ba zan barki a nan Kaduna ba, dan ba zan iya jure rashin ki a kusa da ni ba. Kina da option ɗin inda zaki zauna. Ki zaɓi ɗaya daga cikin gidajen da zaki zauna a Katsina. Don gobe za mu wuce ga baki ɗaya saboda karatun yaran nan." Mami ta yi murmushi ta ce, "Habibi na, ba sai na zaɓi kowane gida ba. I want to live where it all started. Nan main house ɗin. There are lots of wonderful moments I shared with all my loved ones there. I want to live there again. That is if my room is not occupied yet." Ya rungume ta ce, "Your room is waiting for you. Thank you, Shatu. I love you so much. I love you more, Habibi." Ya ce, "We leave tomorrow." Washe gari, Katsina. Tun daga bakin gate ne da ke rangaɗa buɗa. Bayan ta naɗe mami cikin lafayarta. Ummi na riƙe da hannun mami. Mom ɗin Malesh da Hajji suka iso gidan. Dama Malesh ya kira ta lokacin da suka shigo Katsina. Ya ce ta zo gidan su Rafiq tarbar ƙawarta. Ta rungume ƙawarta suna hawaye. Nena ta ce, "Hajiya, yau ba ranar kuka ba ce. Yau ranar ƙunsa wasu baƙin ciki ne." Kamar ya, matsa ki gani. Wanda bai da hanci ya ja gefe. Nena ta shiga rangaɗa guda. Hajja ta taya ta, ga baki ɗaya suka kama hanyar shiga gidan. "Mima, me nake ji haka?" "Sis, guda ne. Anya gidan nan ne kuwa?" Jin guda na ƙara matsowa ne ya tabbatar musu da hakan. Saude ta sauko da ƙyar daga kujera don ganin ikon Allah. Mima ta ce, "Sis, ina kika je da wannan kafar take duk ta ja ruwa?" Bata kula ta ta shiga ɗan sawa tana cije baki, ta fita daga ɗakin. Ji ta yi gudan na kusan tota, sai ganin Nene ta da wasu mutane biyu a bayanta. Banda Sibu ba wanda ta shaida. Saude ta daka wata uwar tsawa. "Ke jarababbiyar tsohuwa, wani salon iskancin ne wannan? Zaki shigo mana gida kina ta faman buɗa. Sai ka ce wani gidan bikin da suka ɗauko amarya." Nina ta ce, "Banda abinki, da inda aka ji guda an san amarya ce a gurin." Saude cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba." "Ina fa zaki gane bayan kanki cinkushe yake da duhu. To amarya ce aka kawo, amarya Habibu Lema, kuma ta shigo kenan. Ba boka ba malam, ba tuggu ba kisisinar da za ta fitar da ita, ta shigo kenan. Mutuka raba takalmin kaza. Wanda bai iya ganin hakan sai ya fita don uban mutum." Gaban Saude ya yanke ya faɗi. Ta kasa gaskata zancen Nene. Alhaji ba zai taɓa yi mata haka ba. Amma ta lura akwai wacce aka lulluɓe. Ta mai da hankalinta kan wacce ke lulluɓe da farin lafaya. A ranta ta ce, "Amarya." Zuciyarta na dukan tara tara ta taka har gabansu. Ta sa hannu ta yaye mayafin. Yadda kuka san ta ga dodo haka ta saki mayafin ta ja da baya. Gani take yi kamar gizo take gani. Wata take gani kamar Aisha. Haba, ba ita bace, idanta ne. Na kan tudu ya ce ba za ta sake ganin ta a gidan ba. Jin muryar Nene ta inda take cewa, ita ɗin ce dai, Nana Aishatu masoyiyar asali, wacce kaddara ta raba ta da gidanta, kuma Allah ya dawo da ita. Ba wani ɗan buta uban da ya isa ya fidda ita kuma. Cikin kiɗima Saude sake ihu ta ce, "Aishatu, kai ƙarya ne, ba ita bace." Mami ta murmushi ta ce, "Ni ce Saude, ni ce." Luhu Saude ta faɗi ƙasa sumammiya. Gabaki ɗayansu suka yo kanta. Alhaji Habibu ce, "Ku taimaka a kai ta asibiti." Nena ta ce, "Wani asibiti? Ai kawai ruwa za a yayyafa mata." Mima ta yi saurin ɗauko ruwa a firij. Nena ta karɓa ta watsa mata ruwan sanyin nan. Saude ta farfaɗo idon ta fes akan mami. Sake zabura ta yi za ta tashi. Mima ta mai da ita ƙasa ta kwantar. Mami ta tsuguno za ta dafa Saude. Saude ta yi zumbur tare da ture ta. "Kar ki taɓa ni, wallahi kar ki taɓa ni. Aljana ce ke. It can't be. An ce ba za ki sake dawowa ba." Da kallon mamaki suke mata. Mima ta yi saurin cewa, "Wallahi Daddy, tun ɗazu sis take ta sambatu. Ina jin fa zafin ciwo ne. Don wani ƙaton madudu ya fito mata a gwiwa." Daddy ya ce, "Allah ya kyauta. Ai saki miƙar da ita ku wuce ɗaki." Ya shige wasa ciki. Zaid ya ce da su, "Ko mu je asibiti ne?" Da sauri Saude ta girgiza kai ta ce, "Ai ta je."
Nena ta taɓe baki tare da cewa mun riƙe Allah da Annabi, kuma shiga daga ciki ko? Mom ɗin Malesh ta ja hannun mami cikin gidan bayan mami ta yi addu'a shiga gida. Yo ai tunda ba a kai ga shara da gyaran ɗakin ta ba, ai ina ganin ɗakin mijinta kawai za mu shafke ta ko? Cewar Nene. Maman Malesh ta ce, hakan ne daidai. In ya so sai a gyara mata ɗakin daga baya ta koma. Ɗakin Alhaji Habib suka shigar da ita, bayan sun ɗan jima suka yi mata sallama. Uncle Zaid ya ɗauki Ummi da Aiman ya kai su gidan Baba Tijjani, don can za su zauna. Nena da Sibi kuma suka shiga ɗakin su don huta gajiya. Na shiga uku na. Tawa ta same ni. Mima, ya zan yi da mutanen nan? Aishatu ta dawo, komai ya jagule. Na san aikin wannan shegiyar tsohuwan ne. Na yi nadama sawa a ƙona mata gidansu, don yanzu dai shi ya juye da mujiya. Ni gaskiya ba zan bari Aisha ta kwanta da mijina ba. Zuwa zan yi in lima mata wuƙa ta mutu. Na tsane ta, na tsane ta. Saude ce take ta faman wannan faricin cikin yanayin da ya firgita Mima. Bata taɓa ganin yayata a wannan yanayin ba. Firgici da tsoro take gani kwance akan idanta. Ta ce, "Sis, ki yi ƙoƙari ki kwanta, komai zai zo a sauƙaƙe. Gobe zan yi maganin abin. Trust me, sis." Saude ta ɗan jingina da fulo kamar mai bacci. Anisa bata yi wani tashin hankali ba da ta dawo daga makaranta ta ji labarin dawowar mami. Hasali ma murna ta yi don ta tuna da. Mami ta kasance mai kyautata mata. Har falon Daɗi ta je ta rungume ta, tana mata sannu da zuwa. Daɗi ya ce, "Ki ce wa Saude bayan Isha ta zo, ina neman ta." Ta ce, "Okay Daɗi," ta fice. Ko da ta sanar da mominta ta harzuka matuƙa, don me Anisa za ta je gurin Aisha. Ta yi faɗa ta zagi Anisa tas, ƙarshe ma Anisa ta buga tsaki ta bar ɗakin. Ko a jikinta, don ita ba ta tsoron fushin mamarta. Sake-sake Saude ta shiga yi, ba ta san me za ta yi ba. Idea duk ta ƙare mata. Duk wata dabara ta ɓace ɓat. Ta cije yatsa ta datsa leɓe, duk dan ta samu sassauci, amma a banza. Mima ta bata shawara ta yi acting kamar ba matsala kafin safe ta nemo mafita. Har wurin ƙarfe 9 ba Saude ba labarinta. Alhaji Habib ya latsa wayar ta ya kira ta. Kin ɗauka ta yi, sai da Mima ta raɗa mata wani abu a kunne. Kafin ta ɗauka tana shiga tana batsewa. Ya ce, "Saude, ina neman ki a ɗakina." A taƙaice ta ce, "Ban da lafiya." Ya ce, "Subhanallahi, kafar ce har yanzu? Gani nan zuwa." Ya latse waya ta kalli Mima. Mima ta ce, "Mi amfani da wannan damar. Ki kwanta ki ta juyi a matsayin baki da lafiya. Kin ga zai tsaya a gurinki." Ta dan mata raɗa a kunne. Saude ta jinjina kai ta ce, "Plan ɗin nan zai yi aiki. Shatuna, Saude ce ba ta jin daɗi. So ina so in je in dubo ta." Mami ta ɗan haɗe wani baƙin yahu ta ce, "Haba Habibi. Matarka ba ta da lafiya shine zaka tsaya tambaye wani izini? Dan Allah tashi mu je mu gano ta." Daɗi ya ji daɗi tare da riƙo hannun Mami suka nufi ɗakin Saude. Kwance take akan gado tana ta faman murƙususu. Ya ƙarasa gadon tare da kiran sunanta. Ta rungume hannunsa tana wani kukan munafurci. Mami ta kau da kai. Ya ce, "Sannu Saude, kafar ce? Allah ya sawaƙe ya baki lafiya." Mami ta ce, "Sannu Sauda, sannu." Alhaji ya ce, "Ko mu je asibiti?" Cike da makirci da kisa ta ce, "A'a, bari sai da safe. I will be fine. Ni dai kawai Alhaji, please stay with me. Kar ka tafi ka bar ni ni kaɗai." Ya ɗan kawar da kai gefe. Ya ce, "Ba ga Mima ba, ga Anisa ma." Saude ta marairaice ta ce, "Please Alhaji, dare ɗaya ne." Cike da makirci Saude ta kalli Mami ta ce, "Yaya, ba za ki damu ba ko ya kwana a nan? Ina buƙatar taimako da kulawarsa." Mami ta yi murmushi tare da miƙiya ta ce, "Kar ki damu, yana iya tsayawa. Mu dai burin mu ki warke ki samu sauƙi, Allah ya baki lafiya, sai da safen ku." Ba tare da ta sake kallon Daɗi ba ta hanyar fita. Jiye kamar ya kurma ihu. Me wannan Aisha ta yi, shi da ya ci burin daren yau? Ya za a yi ta amince da Saude haka? Aisha bata yi missing ɗinsa ba, tunda bata damu da shi ba. Ran shi ya ji ya yi ƙuna, zuciyar shi na tafasa. Da ta san yadda yake wata da bata tafi ta bar shi a zaune ba. Tafiya take yi kawai bata san inda za ta jefa kafarta ba, saboda wani baƙin kishi da ya turnike ta. Ta yi kewa Habibinta sosai, ba halin kasancewa tare da shi a wannan daren. Ji ta yi an dafa ta, a firgice ta ɗan kallo ta. Nena ta ɗaga mata gira, "Ya dai? Ina za ki kika bar mijinki? Ashe ke sakarya ce? Na zata ke wise ce, ashe ke ƙauyis ce. Wannan fa bariki aka yi miki. An ƙwace miki miji a wayance don kar ku kasance tare. Aisha, na gaya miki bariki iyawa ce." Mami dai ta kasa cewa Nena komai. Nena ta ja hannun Mami suka koma ɗakin Saude da sallama. Saude da ta miƙe zaune tana wa Alhaji shagwaba, shi kuma yana ta basarwa. Tana ganin Mami da Nena ta haɗe rai. Nena ta ce, "Alhaji, ya na ganka a nan? Daga zuwa in je in dawo?" Alhaji ya ce, "Wallahi jikin Saude ne." Ta ce, "To ai gani na dawo. Ka san ni ta aika a kira mata. Wai jikinta na ciwo, ko akwai dabara da zan mata irin tamu ta tsofi. Shine na je neman Rob don na shafe mata a baya, za ta dan samu sauƙin ciwon. Ashe kai har ma ka zo yi mata bankwana. To ai sai ka tashi ka bi amarya ka, dare na yi." Baki wangale Saude ke kallon Nene da gade da take shatawa. Mamakin wannan duniyancin tsohuwar take yi. Za ta yi magana Nene ta yi saurin cewa, "To ku tashi Alhaji.
Ina so in shafe mata jiki don ta ji daɗi. Insha Allah zuwa safiya ta warke. Kamar jira Daɗi yake yi, yayi zumbur ya miƙe. Saude za ta miƙe, Nena ta saurin danna mata harara. Da sauri Alhaji ya ce, "Sai da safen ku. Allah ya sawaƙe." Ya fita da sauri. Mami na mamaki yadda Nena take rarake zance. Nena ta katse mata tunani ta ce, "Za ki bi mijinki ko sai kin gama sakin bakin?" Samsam mami ta fice. Nena ta juyo ga Saude ta kashe mata ido, ta juya ta fita. Saude ta saki ihun takaici, ihun bakin ciki. Tana tsananin kishin mijinta. Gaskiya ba za ta iya barin shi tare da mami ba a wannan daren. Dole ta yi maganin abin, amma ta yaya? Karfe 1:23 na dare. Saude ta kasa bacci, abin duniya ya mata yawa. Idanuwanta sun soye duka, ba alamun bacci. Kallo ɗaya zaka mata kaga tsantsar tashin hankali a tattare da ita. Gaskiya ba za ta iya ba. Allah kaɗai san me Habib da Aisha ke yi. Wani abu ta tuna, shedan ya mata huɗu ba. Zumbur ta tashi. Ta manta da marurin da ke kafarta da ke tai mata azaba. Tana ɗan gisawa ta fita ta nufi kicin. Wuƙa ta zaro don ita wallahi kashe Aisha za ta yi. Haka ta dinga haɗa hanya don gani take yi wurin da duhu sosai. Ba wai don ba wuta ba. A tunaninta wataƙila ƙwan korido ɗin ne ya mutu. Tana jan kafa har ƙofar da za ta sada ta da ɗakin Daɗi. Ɗagowar kanta ke da wuya ta ci karo da gamanta. Wata halitta ne tsaye daidai ƙofar Daɗi kamar mai gadi. Sanye da farin likafani fari. Fuskan nan baƙi ƙirin, ga wani abu a saman kan kaman ƙaho. Daskarewa Saude ta yi don firgici. Tsuhu kake ji Saude na sakin fitsari. Wannan halitta ta fara kusanto Saude. Habawa, kafa mai na ci ban baki ba. Saude ta arta a guje, ta shige ɗaki a sittin bayan ta jefar da wukar. Ta datse da mukulli tana mai da numfashi. Nena ta fashe da dariya ganin yadda Saude ta tsure, ta ce, "Shegiya, ashe ƙarya iskanci kike yi. Har da su tsula fitsari. To ina nan ina gadin su, ba abin da zaki musu. Ni zan yi gadin su har sai sun yi kwana 7. Sai sun murji amarcin su." Nena ta fashe da dariya ta shige ɗakin su tare da cire farin kayan jikinta. Ta faɗa toilet don wanke fuskar da ta sha baƙin gawayi. Haka Saude ta yi kwanan zaune a tsorace. Bayan kwana 5, 'yan Kaduna sun koma banda Aiman da ke gurin Nasiba. Cikin 'yan kwanakin nan Daɗi ya ɗan yi ƙiba. An gyara wa mami ɗakin ta har ta tare. Siya amarcinsu suke ta sha kamar wannan ne aurensu na fari. Hankulansu kwance, Allah na kare su, Nena na gadin su ba tare da sun sani ba. Mima ta bar gari ta zage bin gidajen bokaye don samo wa yayarta mafita. Saude kuwa ta fara zarewa, dan da a lokacin da ta yi niyyar ƙulla wa mami sharri tsakar dare, sai ta ci karo da Nene, wacce ta yi ɓadda kama zuwa wannan mummunan halittar da Saude ta yi wa laƙabi da fatalwa. Saude ta fara zarewa, ta fara susucewa, ga maruran kafa ta sai sake girma suke yi. Abubuwa sun rincaɓe sun wa Saude yawa. Duk ta sa damuwa a ranta, ta fige ta fita daga hayyacinta. UMYU Katsina. Dan Allah Sibi ki kira shi ya mai da ke gida, ba ki da lafiya. Baki ta dan cije alamun tana jin zafin ciwon ta ce, "Ku bari kawai, zai daina with time." Haba, abin da an riga an saba? Usi ta ce, "Tab, dama ana sabawa da ciwo?" Ta ce, "Bari ni dai sai na kira shi, in ma zagi na zai yi yayi." Ta ɗauki wayar Sibi ta latso hammanta ta kira. Bayan da Sibi za ta yi da Mimi da Usi. Ta yi ringing har ta katse bai ɗauka ba. Usi ta sake kiran layin shi, a ringing na uku ya ɗauka. Ya kara waya a kunne ba tare da ya ce komai ba. Usi ta yi saurin cewa, "Ina wuni?" Ya ɗan yi jim, wannan ba muryar Nasiba ba ce. Ya ce, "Ya, dama Sibi ce ba ta jin daɗi. Tun da safe take fama da ciwon ciki har yanzu. Kuma lectures za mu yi. Ta ce za ta tsaya amma ya kamata ta sha magani kuma ta ɗan huta a gida." Cike da damuwa a ran shi ya ce, "Oh Allah, why is she sick?" A fili kuma ya ce, "Kuna ina?" Da sauri ta ce, "Bayan tiyata." Duk ya kashe wayar. Mimi tana taya Usi dariya ta ce, "Ai gara da ke ce kika kira shi. Da ni ce katse waya da na ji ba daɗi." Usi ta ce, "To ko mu sa ta a bus, sai na raka ta. Ni sai na yafe lectures ɗin yau ɗin." Mimi ta ce, "Mu je kawai, ma yi attending next week." Sibi ta ce, "Ku bari please, zai daina. Kar ku yi musu lectures saboda ni, please." Kafin ɗaya daga cikinsu ya ƙara magana wayar Sibi ta yi ruri. Usi ta ɗauko wayar, ganin Hamma yasa ta ɗauka da sauri ta ji ya ce, "Ku matso da ita." Ya katse wayar. Me ya ce? Cewa ya a matso da ita, which means yana kallon mu. Mimi ta ce, "Ga motar shi can." Usi ta ce, "Oya Sibi, ki yi haƙuri, ki tashi ga Arle macen ya zo." Suka taimaka mata suka nufi motar. Idan shi fes a kanta, cike yake da damuwa, ji yake kamar ya fito ya taimaka mata. Ya dai Dauda ya zauna cikin mota ya kwama glass a ido, yanda ba za su gane yanayin da yake ciki ba. Sun so su sa ta a baya amma ta ki, ba ta so ya gano me yake damunta. Ta ce su sa ta a gaba. Haka suka yi suka rufe. Bai ce musu komai bai ja mota ya tafi. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai. Sibi na da dauriya. Haka ta dinga ciccijewa tana mutsutsuka baki alamun zafi. Har ran shi yake jin hakan. Da alama tana shan wahala.
Yana tausaya mata sosai. Ya dinga driving a hankali. Su yi buduƙi a gaban mota, idan ta alimshe. Rafiki ɗan jiyo ya kalle ta, kamar yayi kuka yake ji. A hankali ya ce, "Sannu kin ji?" Ta ɗan kalle shi ta gyaɗa kai. Gani ya gara ya tsaya sai mata magani, da in ta je gida kwanciya za a sa ta ta yi, ko kuma wannan lunatic grandma ɗin ta bata magani marasa daɗi. A hankali ya ce, "Nasiba, me ke daminki?" Ta ɗago a daburce ta rasa me za ta ce masa. Ɗaure fuska ya ɗan yi guntun tsaki ya ce, "Period pain ne?" Wayyo Allah, kasa dubansa Sibi ta yi, kunya ta rufe ta, ta rasa me za ta ce masa. Sakin tsaki yana mai da hankalinsa kan tuƙinsa. Can kuma ya kira maminsa a waya. Arlema, ya dai? Kamar ba zai yi magana ba ya ce, "Mam, first aid for menstrual pain drugs, anything?" Ta ɗan yi shiru, can ta ce, "Ba a cika so ana shan ƙwayoyi ba. It's better to use natural remedy, like hulba, kaltufa in hot water, hot water bottle." Mami ta shiga zayyano masa sunayen magunguna kala-kala. Rafiki ɗan yi guntun tsaki ya ce, "Mam, mam, it's an emergency, just name a thing." Mami ta ce, "Okay, ka nema mata kaltufa cider, vinegar, sai hot water bottle a using ɗin shi. Thanks, ma'am." Zai kashe ta ce, "Rafiq, wace ce bata da lafiya?" A taƙaice ya ce, "Nasiba." "Wayyo Allah, is she alright?" "Mami, zan je in siya mata maganin, sai mun dawo gida." "Tofik, ina mata sannu." Ya kashe wayar. Ya dan waiga ya ga Nasiba ta jingina da kan kujera. Ya yi fakin ya dan rankwafa ta wurinta har tana jin saukar numfashinsa. Ya kwantar mata da kujera ya ce, "Kwanta kin ji?" Haka ya wuce ya siya mata duk abin da mami ta ce ya kai ta gida. Ya taimaka mata da jakarta. Mami ta sako da sauri ta rungume Sibi tana mata sannu.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!